Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za ku saurari fassarar Alƙur'ani mai girma daga Dr. Adam Muhammad Kankarofi a masallacin shi da ke Sokoto Road. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ladan ga iyayen wanda ya ɗauki wannan nauyin tafsiri. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Mu yi sauraro lafiya.
بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، بسم الله. ولو ترى إذ فزعوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin, ko zai ba mu labarin, Allah ta'ala zai ba mu labari ga waɗanda suke an ja hankalinsu, an yi musu gargaɗi, an nuna musu abubuwa da yawa, amma abin bai yiwu ba. Sun ɗauki wani halaye nasu na daban domin suna ganin akwai dabaru da za su yi su fita. Allah za a yi masa wayo, sai idan rayuwa ta zo ƙarshe kuma su samu abin da suke fata. To shine Allah ta'ala zai ba mu hotonsa a nan. Kafin nan a can baya Allah ya ba mu labarin irin waɗannan mutanen a dogon zance da aka yi. Allah ta'ala ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Idan mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ce Allah dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kalla, yace Allah in ka da ni zan gyara aiki na, zan yi abin da kace a yi, zan bar abin da kace a bari. Allah ce a'a, innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce yake yin ta kawai. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ya shiga wata rayuwa ta barzakhu zuwa tashin alkiyama. Domin duk mutumin da ya mutu ba lahira ake tafiya kai tsaye ba, lahira aji aji ce. Ajin farko shine kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko dai ya zama rami ne daga cikin ramukan wuta, ko ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. To shine matakin farko, awwal manazil al-akhirah kenan, awwal manazili al-akhirah. To na biyu, idan wannan mala'iku suka tafi suka yi wannan tambaya, to sai mutum ya zauna a wata rayuwa kuma ta barzakhiya, Baya can baya nan. Ya wannan rayuwar take? Banda Allah ba da sanin da rayuwar take. Ba a ci dai, ba a sha, ba a bacci, ba a aure, ba a kaza, a kwance ake, ba a je aljanna ba, ba a je wuta ba tukun. Sai dai ana turo hasken aljanna a cikin kabarin, ana huro wuta daga can a cikin kabarin, tunda Allah ya faɗa haka alƙur'ani, ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Za a ringa tunkuɗo wa kafirai wuta safa da yamma. Musulmi kuma kamar da hadisi ya tabbatar, za a ringa turo mana da iskar gidan aljanna, da ƙanshin gidan aljanna, da hoton gidan aljanna muna kwance. Wannan rayuwa ita ce rayuwa barzakhiyya, Allah shi ya sanya take. Mai kwakwa ya kwakwa shi ma ya gano, ya kasa ganowa. Mun ce an saka kyamarori, an saka wane ne, wayanda ba su yadda ba sun ce ba su yadda ga cin mu'tazila dan an leƙa an gaba a gani ba, wannan ice kaza, kowa da inda ya ɗauka, amma dai akwai ta. Allah ya ce ana nan ana kwance, ce fa idza nufikha fi suri, sai ran da aka yi busa, mala'ika ya busa cikin ƙaho, mala'ika Israfilu, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ran nan ni dan wane ne ko jikan wane, rannan ba ta amfani, ba mai neman wani, ban ga wane ba ya za a yi, sai na tsaya na ga ya shige, kowa nafsi nafsi yake yi. Allah ya ce a wannan rana aka zo awo, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda aka zo awo ma'aunansa suka yi nauyi, Allah ya sa ya dace, ya zo da aikin kirki, Allah ya ce ya samu babban rabo. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma abin awansa a wajen awan bai kai ba, barna ta rinjaye alheri, Allah ta'ala ya ce wannan sun yi asara. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun, wuta ta baibaye su ta ko ina, suna cikin tashin hankali, suna cikin halaka, sun shiga cikin wato ainihin abin da ya fi ƙarfinsu. To sai su riga kiran Allah ta'ala, Allah ya Allah, ya Allah, wannan hali da muke ciki Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka dube mu da idan rahama. Allah ya ce alam takun ayati tutula alaikum fa kuntum biha tukadhibun. Ba a turo jakadu da littafi da ayoyina ana karanta muku, har sharhi ake ana bayani, kuka karyata abun? A wallahi rabbana galabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman zalina. Wallahi Allah kamar da ka sani mutanen banza a cikin mu lalatattu ne suka rinjaye mu, shi sa muka faɗo cikin wannan ɓangare. Galabat alaina shiqwatuna kunna qauman zalin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimuna. Dan girman ka Allah, dan tsarkinka, dan isarka, dan rahamarka, dan aljanna da magani kana kyauta, mun ga kayi gafara, kayi haƙuri, kayi ruwan, kayi gwanjan rahama, kayi waye, duk mai ƙwayar imani ko da ƙwayar zarra ne ka sa shi aljanna, mu ma Allah fidda mu daga ciki. Dan wannan rahamar taka da kai gwanjo a yau, da wannan abin da ka fushe shi a yau, da girma da kake da shi da ɗaukaka a yau, mun yadda ba mai iko sai kai. Dan girman Allah a kharjina min hafa in udna fa inna zalimun. Idan mun kuma yi to mun yadda mun cika azzalumai. Su dinga aiwa Allah magiyan nan, su wa Allah magiyan nan. Aka ce ba za a ansa ba sai bayan shekara 1000, irin shekara 1000 na lahira. Allah ce qala khsa'u biha wa la tukallimun. Wasu ka ce a mala'iku ne za su gaya musu ma, kai hai ko a rufa mun baki, ƙara jin kowa, ƙara jin motsin wani. Ai bayina sun zo muku na gari suna cewa Allah shine ubangijinmu, fattakazu sikri hatta an saukum dhikri wa kuntum minhum tadhakun. Dariya kuke yin ana addini, ai kun mai da abin izgili, abin wasanni, ai mai san addini ne, ai na za shi, ai ba magana ya haɗa ko abu da addini, ai ba haɗa addini da wani abu, a wayawa ne haba, ya ai addini daban wancan abu daban. Kai ka taɓa ji a rayuwa an ware addini da wani abu? Ka taɓa jin a rayuwa an ware wani abu wai wannan addini ya shafa, wannan bai shafa addini ba? Akwai Allah anan, ba Allah anan? Asalin kafirci kenan, addinin coci. Akwai Allah a coci amma babu shi a kasuwa, babu shi a gona, babu shi a ofis, babu shi a aure, amma a coci yana nan. Da ma lillahi lillahi wa ma li qaisar li qaisar. Wannan ba addinin musulunci bane. Mu ba inda Allah baya nan.
Allah ce inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Hakurin da suka yi da izgilin da kuka yi nuna musu da rashin gaskiya da ku goya musu da dariya, yau na saka musu, na ba su babban rabo. Dan a sake kada su, sai Allah ya ce da su ni kam labistum fil adadi fil ardi adada sinin, ni wai shekara ku nawa ne a duniya? Do azaba ce azaba, gashi yayi gashi, tashin hankali tashin hankali. Ce labithna yawman aw ba'da yawm, billahi allazi Allah ina ji mu dai yini muka yi ko awa ai ba mu kai ba, ni ban shekara wani bare a aiko min jakada, ni ban ga kowa ba, ni da naje duniya da na faɗo daga cikin babata ran nan fa na koma. Ya fa shekara 70, 60, 80, 90, 100, amma ya ce awa ɗaya yi labisna yawman aw ba'da yawmin, kwana ɗaya ne ko wuni yayi. Allah ce fas'alil adina, ku tambayi masu ƙirga shekaru, illa bitumu illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Dama ai na gaya muku rayuwar duniya akan lahira dan kaɗan ce, kun zauna a duniya lokaci kaɗan, kuma yanzu ɗauka kuke yi, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kawo ku duniya muka yi ku yi wasa, ku ɗauka ba Allah, ku shagala ku yi abin da kuke so, kowa ya rayuwa yanda ya shato ta, ya zalunci wancan, wancan ya barna wancan, wancan ya ce ba addini a abin da yake yi, wancan ya ce ba kaza a ciki, kowa shi kenan haka aka sake ku ba doka ba oda. Ina fa da bodoji da na shata muku, kowa tsallaka ya shige. Boda na yi boda line, na sa layika, na ce tilka hududun layi, wannan kar ku ƙetara, wannan kar ku abin nan, kowa ya tsallaka. Shine yau kuma za ku zo min da wannan zance? Yace fa ta'ala Allahul malikul haq, Allah ya girma ubangijin gaskiya, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma. To wannan shine za ka ringa jin tashin hankali da kaiwa da kawowa na dukkanin wanda ya yi wasa da addini sai da mutuwa ta zo masa, to sai an wannan zancen da shi. Za a yi da shi da ake ɗaukar rai ya ce a da da shi, a barzaku za a yi da shi, in an je farfajiyar tashin alkiyama zai nemi alfarmar ya dawo, amma abin ba zai yiwu ba. Shi ne Allah ce walau tara, da za ka gani, abin mamaki kenan, muƙaddarin kenan, da za ka gani da kaga abin mamaki. Iz fazi'u fala fauta, yayin da aka kamo su, kuma wallahi ba da zai tsere wa mala'ika, ba da zai tsere wa Allah ta'ala. Wa ukhidhu min makanin qarib, an kamo su daga guri mafi kusanci, shine mutuwa ta zo musu. Wa qalu sai amanna bihi, wallahi tallahi mu dai mun imani da Allah da ranar lahira. Allah ce wa anna lahumut tanawushu, to ya za su cafko imanin nan, ta ya za su dawo? Yana can nesa, suna nesa, min makanin ba'id. Wa qad kabaru bihi min qablu, can da can an umarce su da addinin sun kafirce da shi. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suna jifa da gaibu daga wuri mai nisa, ba san komai ba, suna labarin duniya da labarin lahira, suna ƙirga wa Allah ƙarya, suna sane. Wahila, abin tausayin kuma Allah ce wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Yace wahila bainahum, aka sa kariya tsakaninsu, wa baina ma yashtahuna, da tsakanin abin da suke so, kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl, kamar yadda aka yi da samudawa da adawa kamanninsu tun kafin nan. Innahum kanu fi shakkin minhum murib, innahum kanu fi shakkin murib, suna cikin wato ainihin kokonto, a cikin tambaba, yau ne ba yau ba ne, zai yi ba zai yi ba. Duk mai hankali yayi abin da zai yi kafin lokaci yayi. Yau dai ta shige, gobe sai abin da Allah yi. Ai jiya ta shige, yau muke ciki, gobe kuma sai abin da Allah yi. Ka mori jiya, wannan ta shige, baka more ta ba ta shige, ito ba ga Allah. Yau ka tsaya kai aiki tun ƙarfinka, domin yau ce taka kawai, gobe ba ne san abin da Allah zai yi. Kada ɗan adam ya wayi gari a cikin wannan nadamar. Anna lahum tanawushu walau tara idh fazi'u, lokacin da aka zo aka burgita, awwa suka zo, ba kuma da ikon mai cetonka. Da ɗan adam yana da hankali, da abin da yake yi wani lokacin da bai yi shi ba, ko a kowane lokaci ma da bai yi shi ba. Na farko dai babban matsalar Babban matsalarsa yana barin Allah ne saboda mutane. Kar a ce maka mai addini, kar a ce maka mayan addini, kar a ce maka mai ƙaunarsa, kar a ce maka ka cika ibada, ka cika kaza, kana jin kunya, kana jin nauyi, tunda ƙasa ce ta kowa da kowa, ba Najeriya mutum kaza ba ne, mu da kaza ne. To amma ya manta ranar da zai koma ga Allah ba mai masa amfani duk cikin wayan nan. Abokin naka arne ma ba zai zo jana'iza ka ba, dan ba jana'izarsa ba ce. Kai kanka in an ce rubuta wasiya ba za ka ce ma wanka ba, ya ma tsarki, ya zo ya ma sallar jana'iza, dan ka san dama Bahaushe ma ya ce gayya tsiya arna a idi. In an taro arnan Najeriya gaba ɗaya kaf suka zo suka yi maka sallar jana'iza, ka san an yi ta ne a uwar Wudil. Ba abin da Allah zai karɓa a sallar arna. To dan me kake musu kara kuma ba su yi addinin ka kara, kuma su ne nasu kara? Me isa kake wa addinin ka barna? Su ba sa yadda su yi wa nasu addinin barna. Me isa duk sanda aka tattaro wani abu kake jin kunya, kake jin nauyi, su bayan ba sa jin kunya, ba sa jin nauyi? Wannan tunanin ya kamata ajiye shi a gefe ɗaya. Ya kamata a kula da shi, ka san rayuwar da kake ciki. Naka sai naka, kuma dole ka taimaki naka, kuma dole ka so naka, dole ka so addininka. Musulunci bai ce a takura kowa ba. La ikraha fi dini, musulunci ya fara zuwa da ita. Ba a tursasa mutane addinin musulunci, kowa sai addinin musulunci, amma kuma ba za a hana na nawa bani. Ko ba wanda ya ce da abin da muke ɗin nan, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna aikin haji, ana sadaka, muna bin iyaye, muna karatun alqur'ani, ya ce mana ba musulmi ba ne dan ba ma yin wani abin da shi yake so a yi. Da ce a to ai ba sa yanke barawo hannu. To da barawo ɗaya yanke hannun barawo wani abu ne a cikin addini. Wayannan su ne jigajigan addinin. An ce an gina musulunci ne akan abu guda biyar. Kaji an ce da yanke hannu? Kaji an ce da yanke hannu? Ba da ce da yanke hannu. To amma ɗan adam lallai ne a bar ni in yi nawa, kowa ya yi nasa. Kuma Allah in kana kyamatar addininka, kana ganin zaka bar shi saboda wani, to ka jira rana da zaka ga wannan din bai ba amfani ba. Yau duk wanda i wannan da wanda bai ba yana lahira. Kuma an je lahira gida biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wayannan suna wuta, wayannan suna aljanna. Da haka mu taimaka wa kanmu. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da mutum da aljan ban halice su ba sai dan su yi min bauta. Ma uridu minhum min rizqin, ba na neman arzikin komai a gare su. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine bayarwa, ba wani abu da za mu yi wa Allah idan mun yi ma mu zai amfana kuma. In duk duniya ta zama arna ba rage Allah da komai ba. In duk duniya ta koma musulmi ba mu ƙara Allah da komai ba. Allah ka ba mu dacewa. Allah ta'ala ya ce walau tara, da za ka ga iz fazi'u, yayin da suka razana, fala fauta, ko aka zo za a ɗauki ransu ba mai tserewa, wa ukhidhu min makanin qarib, ga su kuma a kusa. Ba wanda mala'ika mutuwa yake lalibansa. Ai mala'ika ya laluba ya laluba ya ɓuya a wani gari ya kasa samun shi, ba ka taɓa ganin wannan mutumin ba, ba ko za a gani ba. Haka aljani lokacinsa ya yi, tunda manzon Allah ce wal jinnu wal insu yamutuna, da mutum da aljan sai sun mutu. Shi ma ba wanda lokacinsa bai ba za a ce a bar shi, tafiya zai yi. Wa qalu amanna bihi, a nan ne za su ce mun imani da shi. Wa anna lahumut tanawushu, to ya za su dawo da abin farko, ya za su ɗauko abin, ya za su tsinto abin, ya za su dawo da abin min makanin ba'idin, daga guri mai nisa, ba zai yiwu ba. Wa qad kafaru bihi min qablu, sun kafircewa abin tun can farko, sanda ake bin ka da abin kaki, yanzu an zo abin ya zo kuma yana da tsada, ba zai yiwu ba. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suna jifa da magana da gaibi a guri wanda yake mai nisa. Ga babban tashin hankalin nan, wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl. An raba su da abin da suke so, an raba ka da 'ya'ya suna hawaye kana hawaye, haka zaka tafi a ɗauke ka daga gidan tsam.
Ba za su yarda ma abin da ya masa dan karka bata musu gidan, dan farashin gidan zai yi ƙasa an ce da kabari a ciki. Mata da yara da abin da ka bari an ɗauke ka daga gidan, ana kallon gidan ko ɗani ɗaya ba za a baka a ciki ba. Abokai da masoya suna kuka sun kai ka. Kana kallon duniya, kana kallon abin da ke ciki, ka barta. An kai ka an dawo, an fara cin taliya da shinkafa da fara da lemo a gurin zaman makokinka. Kowa ya goge hawayen da za ka kai ba na hawaye. Daga dawowa an fara neman abinci, an manta da abin da ake. Dare ya yi, kowa ya shiga gurin iyalinsa. Ai lokacin ka ne ya yi. To ka lafiya go. Ana nan ana nan, ice watan sanal ahibbatu ba'da ashirin wa qad sirna izaman baliyati. Masoya ne za su dinga tuna musu bayan kwana 10 sun manta. Illa man rahima rabbuka, sai 'ya'ya da mata aka bari da ciwon zuciya. Ana nan ana nan ana nan, tafiya yau da gobe sai ta fara samun bazawari. Ita ma ta manta da kai. In ya fi ka lafiya, ya fi ka kaza, shi kenan ma ka ma bata mata lokaci, sai da tsine maka albarka da. Yanzu ta samu miji, yanzu ta yi miji, duk abin da ka mallaka sai ta ɗauka ta miƙa masa. Yara suna a ai ta rigima da ita ma, ai ta rigima da ita. Yanzu ta ga miji, ta ɗau dukiya gaba ɗaya ta miƙa musu. In ma ba ka da shi, ta ɗau gidan ta miƙa musu. Addu'an nan ta kirki ba za ta yi ma ita ba. Yara sun samu abun hawa, yara sun samu guraren kaza, kowa ya ja kuɗi, kowa ya ja lamba, shi magana ta ƙare, ka tafi kai kai wa kanka. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl. Haka aka yi kuma ba kanka farau ba, kuma ba za a daina da kanka ba. Da haka lahira abin tsoro ce, tafiya lahira abin tsoro ne, abin da ka bari abin tsoro ne. Sai dai Allah ta'ala sai mana albishir kuma. Duk wannan abun idan lokaci ya riga yi, Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu. Wa'anda suka ce Allah shine Ubangijinmu suka tsaya akan addini. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikuna sauka yayin ɗaukar ransu. Allah ta khafu wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki akan abin da za ku bari, kada ku ji tsoron inda za ku. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, yau ku yi minna ga aljannar da ake muku alƙawari, ita za ku je ku shiga. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. A rayuwar duniya dama muka rubuta aikin ku, yanzu kuma a lahira tare da ku za mu zauna. Wala kun biya ma tashtahi anfusukum wala kun biya ma tad'un, duk abin da ranku yake so kuke sha'awa yau za ku same shi. Allah ya sake ba mu labari a wani guri ce ka gaya musu inna ma waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Allah Ubangiji shine nawa, shi ke kare bayana. In baya kake jin tsoro, wannan abun suka riga ka zo, wallahi mutumin kirki ne kai, kar ka ji tsoron komai. Annabi Halluru da Annabi Musa ana cikin tafiya sun je gari, katanga za ta faɗi garin ma, saboda garin garin zumbuli ne, kowa zumbuli ne a garin, kakan marowata. An yi su sauke su a garin ma sun ce mu ba ma saukan baki, ai da Allah ku tafi, mu ba abin da za mu ba ku, dan farau farau ba babu, ina gurin kwana, kar ku shigo mana garin nan, kar ku shigo. A sai ga katanga ta faɗi za ta yi lau, kai ko Khidir da mu'jizar ka ta annabi ta da katanga tsaye. Musa sai ce ah shi kenan, laushi talatta kansa alai ajar, ai shi sai su biya mu kuma, kai musu aiki a gari ka ta da katanga, sai mu karɓi kuɗi, sai mu biya hotel, sai mu kwanciyar mu, mu cuɗi guna da manta. Yace ah qala alam, ban gaya maka kar ƙara tambaya ta ce ha za fi raqu baini wa bainika, to mun gama tafiyar, ilimin ya ƙare, karatun ya ƙare, ka sallami kanka, ka yi wa kanka withdraw, ba voluntary withdraw ba wannan compulsory, wato ainihin withdrawal kai tafiya za ka yi. Amma bari baka labarin abin da ya faru. Ice kaga katangan nan? Ice na ganta. Ba ta haka za ta faɗi ba? Ice to wani mutum ne, yara ne ta wasu gida ne na marayu, ligula mai da yatimai da guda biyu. Wa kana ta tahu kanzun lahuma, babansu yana jin tsoron zaluncin ɗan uwansa, Da ya zo zai mutu, sai ya ɗaga ƙarƙashin foundation ɗin, sai ya ɗura gwalagwalai da dinare, kaya, dukiya, sai ya mayar kulle, ya sa akwati ko a tukunya ya ɓame, sai ya gini a kai. Yanzu ruwa da izo zai katanga ta lau tana faɗuwa, wannan abin zai fito, za a yanyame. Ga yaran nan kuma har yanzu gulamai ne, ƙananan yara ne. Shi kuma uban mutumin kirki ne, shi sa Allah ya turo ni in wa 'ya'yansa aiki bayansa. Wa kana abuhuma salihan, ubansu mutumin kirki ne. Wallahi in dai mutumin kirki ne kai, kar ka tsoron bayanka. Ai yara me za su samu, ai yara me za su ci, yara za su yi kaza, kada yara su yi talauci, yara za su yi wancan yaron na idame ni, wancan abu duk kadarwa za a yi a kwana bakwai. Wallahi kai dai abin da Allah ya ce yi, rabu da bayanka, shi zai jibinci bayanka kamar inda iyo wa'annan yara. Ice shi sa na daga wannan katangar. To kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma. Allah ya sa sai sun miƙe sun yi ƙwari, sai su fasa garu su ɗauko kuɗin su su gaba da kashe kayan su. To haka Allah yake tallafa bayan kowa. Amma idan wallahi duk gatan da za ka yi musu, ba ka da kirki, ba ka addini, ba ka sa su a harka addini ba, jira. Ba 'yan gata ba, gatan kansa mun gan shi. Su ba 'yan gata ba ne, su ne gatan. Amma yanzu ba abin da ya kama da gatan a gidan. Allah ka tsare mu. Innahum kanu fi shakkin murib, suna cikin wato ainihin kokwanto mai afkawa a cikin tambaba. Lamarin nasu ya ɓaci, sun shiga cikin wani rudani, akwai fagamniya a ciki. Amma dai wannan abin shi zai biyo bayan su. Sai Allah ta'ala sai ya ce za mu shiga sabuwar sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
To wannan sura, suratu Fatir, kamar yadda kowa ya gani sunanta kenan. Kuma an samu wannan suna ne daga alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilal mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', kamar da aya ta nuna daga farko. Wata surar sunanta daga farko zaka same shi, wata kuma sai ka yi nutso a cikin surar sannan sai ka ga sunan, sai ka ga sunan. To wannan tana daga cikin suran da zaka gani wato ainihin a da farko ta ƙunshi tauhidi, domin suran Makka ce, babu hukunce-hukunce a ciki. Jan hankali take yi a yadda da Allah ta'ala. Shi sa Allah sai fara gode wa kansa a cikin wannan sura. Godiya ta tabbata ga Allah mahalicin sammai da ƙarsai. Kaga ya fara kawo dalilan ikonsa da cewa yana nan. Sannan shi ya halicci mala'iku, ya sa musu akwai masu fuka-fuki uliya biyu biyu, akwai masu uku uku, akwai masu ma huɗu, kuma yana ƙarawa yazidu bil khalqi ma yasha, inda ya ga dama. Bayan wannan Allah ya kafa wannan turke na tauhidi da bayanin darajarsa da girmansa, sai fara maka bayanin Iblis. Ya ce kaga Iblis maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi, ba inda zai kai ku sai wuta. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, dan ku zama yan wuta. Ya nuna mana hadarin Iblis. Wannan sura ta gaya mana. Wannan sura ta ci gaba da bayanin girma na Allah. Wallahu rusulur riyaha, ya aiko da iska, a yi ruwa, a yi wane ne, sannan da halittar ɗan adam. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab.
Allah duk wanda kaga ya mutu ko raya yana cikin lauhil mahfuzu, abinda aka rubuta haka za a zauna. Wannan sura ta ci gaba da bayanin labarin kogi, abin da yake ciki. Allah ga kogi guda ɗaya amma ya raba shi gida biyu, ga wannan na ruwan daɗi, ga wannan a shamaki kuma tsakani. Ƙarshe a wannan sura a tsakiyarta ta yi bayanin mu mutane mu ne fa muke nema ga Allah, Allah baya nema gare mu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. In ya ga dama sai ya shafe mu ya kawo insu mutanen ba mu ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan sura ta mana albishir. Allah ce wala tazuru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafar wani. Babanmu da iyayenmu da kakanninmu abin da suka yi Allah ba zai tambaye mu ba. Abin da za a yi nan gaba da 'ya'yanmu da jikokinmu mu Allah zai tambaye mu me muka shimfiɗa musu, me za mu yi. Wani ya yi luwaɗi, wani ya yi kisan kai, wani ya sha giya, wani ya ƙi azumin watan Ramalana a wata ƙasa a wani gari, bai shafe ka ba. Ka kai masa wa'azi, ka kai masa talla na addini, ya sa ƙafa ya shure, ba ka da matsala da shi. Abin da yi aikinsa na gare shi. Allah ta'ala ya gaya mana wannan. La ba cewa wa in tad'u musqalatun ila him la yamliku shay'un walau kana za qurba inna ma tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu salah faman tazakka fa inna ma tazakka li nafsihi wa ila Allahi al-masir. Sai Allah ya buga mana misalai kuma. Yanzu da matattu da rayu za su yi daidai, da inuwa da zafin rana, wala zillu wala harur za su yi daidai. Inda waɗannan da matattu da rayayyu da inuwa da waye da marasa lafiya da mai lafiya ba su yi daidai ba, haka abubuwa ba su daidai ba yadda ake fata. Kuma haka Allah zai saka kowa aikinsa. Sannan Allah ya sake gaya mana dai ma'aikin Allah ba kanka faro ba fa, an ƙaryata annabawa kafin ka. Sannan Allah ce ba ka ganin Allah yana saukar da ruwa daga sama, abubuwa su fito, wa minal jibali jidadun bidun, duwatsu kuma ka dubi dutse a duniya iri iri, inji Allah na yi shi. Akwai farin dutse, sunan garin ma kenan farin dutse. Akwai baƙi ƙirin Tafawa Ɓalewa ko ɓale ko ba ka wani ba, ai fulatani ne kai, Ɓalewa ba baƙi ba kenan.
Wajen dutse.
Tafawa shine dutsen ko Ɓalewa, baƙin dutse Tafawa Ɓalewa.
Wajen dutse a
Allah ya ji kansu da shi da Sardauna. Baƙin dutse ga jan dutse, jan dutse kaga jani.
Tudun Wada.
Wa min aljibali jududun bidun humrun mukhtalifun alwanu wa gharabi busud. Wani kuma gashi baki irin. Yanzu akwai wasu duwatsu a Saudiya, an kato daga Makka muka karaso Makka, inda ka san kwalta an ɓamɓaro su daga jiki, inda ka san baki irin. Wani dutsen kuma fari fat, duk Allah ne su, dalilan ikonsa ne. Wani dutsen ƙasa ƙasa, wani kuma amulmule, wani akan wani, wani akan wani, wani akan wani. Sannan muka ce, malamai suka ce duk wannan duwatsun da ka gansa a sama, na ƙasa sun fi su yawa.
Mana akwai yellow da blue da komai.
Ba abin da babu. Yanzu nan a nan za ka ji an ce an buga ruwa, ruwa ki zuwa, saboda me? Ƙasa duwatsu ne. An ce tun daga Magwan duk abin da yana area akan dutse ake, amma baka gani. Me mai da su ƙasa? Yau da gobe su ma da a fili suke. Domin da Allah ya yi ƙasa sai ta ringa yawo. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Allah sai ya ɗau duwatsu sai kafe ta, wal jibala arsaha, sai ta tsaya. Yau da za a ɗauke wannan duwatsun, to ƙasa yawo za ta ringa yi da mu, sai ba za ta zauni ba, yawo za ta ringa yi saboda akan ruwa take. To amma ya kafe ta da duwatsu. Tashin alƙiyama ko da ba komai sai bindigar duwatsun na ya ishe mu tashin hankali. Wannan dutse ya bindiga, dalata ya bindiga, goron dutse ya bindiga, na ƙasa ya bindiga, duwatsun gidanka sai bindiga. Wannan tashin hankalin bindiga kawai. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan, kai kaji dakkan dakkan, ko ba ka jin larabci kaji an ce dakkan dakkan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji a yawma idhin bi jahannama.
Allah ya ce kuma duk sai na niƙe wa'annan duwatsun. Wa idal jibalu nusifat, yayin da aka niƙe duwatsu, a wata ayar ya ce za zama kal ihnil manfush, inda ka san angalala. Wa tara jibala tasabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Haka za su ringa yawo saboda sun zama kamar angalala, su ma saboda tsoro mai Allah zai ayi oho. Dutse ma yau yana tsoron Allah bare mutum. To Allah ta'ala ya ba mu labarin irin wa'annan duwatsun a cikin wannan wato ainihin sura wato ainihin mai girma. To sai Allah ya fito da daraja alqur'ani kuma. Yace innal ladhina yatluna kitaballahi, kaga masu karanta littafin Allah, karatunsa, tilawarsa, bibiyarsa, wa an baqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, suna bayar da abin da muka ba su a fili da ɓoye. Yarjuna tijaratan lan tabur, suna da wani kasuwanci da ba tsoron komai a kansa, ba ƙura, lafiya lafiya, ba 'yan yahu, ba mazambata, ba karewar ciniki, ba faɗuwa, sai dai riba. Mai karanta alƙur'ani da mai ba da abinsa a ɓoye ko a fili. Abin mamaki babba, har yau nakan nuna akan ciyar wannan, za mu zo mu ganin an jima. Duk sanda ka ɗauko wani abu ma a shari'a kai laifi, sai a ce ba da abinci. Iyali ka sadu da su da ranar watan azumin Ramalana, ba da abinci. Zahari mutum yayi, ba da abinci. Me yayi, ba da abinci. Waye, ba da abinci. A aikin haji, fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin, ba da abinci. To me yasa in ba shi da daraja, baiwa ba ta daraja, me yasa za a dinga kawo ta a gurin da kai laifi? Idan kana son ku sulhunta da Allah, mutum ya sadu da iyali da rana da azumi kamar da za mu gani, ya yi wa Allah tawaye, ya keta masa doka, ya yi rashin ta ido. Sai Allah ce to naji, na haƙura, in ji Allah ta'ala, ba mutum 60 abinci, shi kenan mun sulhunta. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Bayarwa baiwa tana da girma, tana da daraja, amma sai ka yi yaƙi da zuciyarka. Allah ta'ala ya gaya mana wannan. Sannan Allah ya ba mu wani albishir kuma babba a cikin wannan abun. Yace thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillahi. Allah ya ce wannan alqur'anin sai muka ba wa mutum uku. Alqur'ani na mutum uku ne. Akwai wanda ya zalunci kansa da sabo, a yau fari gobe baki, in ya gama daga nan sai ka tsince shi a wani guri kuma can. Yau in yayi abin arziki, yayi tasbihi, yayi zikiri, gobe sai a share a share. Wato yana nan yana fani sau, wani lokaci yana nasarawa. Tun ma'auratan kitaba da tsafaina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun. Akwai kuma tsakatsaki, shi lafiya lafiya amma dai ba can ba shi ma. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillahi. Akwai kuma a cikin su sabiqun bil khairati, wanda shi alheri shine akan gaba. Dukkaninsu sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna ce lafiyayya zan sa su a ciki. Akwai wani wau anan, wawul da ya hada yadkhulu su duka yadkhulunaha. Wannan wau malamai suka ce da dan adam ya san abin da yake ɗauka wannan wau din, da da ruwan zinare za a rubuta, domin ya haɗa kowa kuma mun shige. Ga zalimu li nafsihi ya shige, ga muqtasidun dan tsaka-tsaki fake-fake ya shige, ga manyan bayin Allah sun shige. Da an haɗu an ce ku shige ya dakhulu naha. Ba ku gane na hawan ba ko? Wato daɗin wannan wau ɗin, in kai tsayi ka kalli wannan wawun, da da ruwan zinare za a rubuta shi. Saboda me? Da ƴan da lalatattu na musulmi, tunda ba sa shirka, da fake-fake fake-fake, yan sallar dai akwai, azumin akwai, zakar akwai, aikin hajjin akwai, amma ba can ba.
Sannan da ƙololuwa manya-manyan gingin gingin waliyan Allah, sahabbai, tabi'ai, wane ne, manya-manya. To Allah sai mana kuɗin goro ga wani kuma to jannati adinin zalimu li nafsihi ɗin nan da muqtasidun da sabiqun bil khairati yadkhulu, mun shige gaba ɗaya. Allah ka sa mu a ciki baki ɗaya. Wannan sura wato ainihin tayi. Sannan ga santi, ta ba mu labarin santin yan aljanna. Idan daɗi yayi daɗi suka ce alhamdulillahi allazi sarqana ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna biha nasabun wa la yamassuna biha lugub. Kai alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, mun shiga wannan gida ba wahala a ciki, ba tashin hankali, ba bacin rai a ciki. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, gidan zama ne dan falala Allah ya ba mu. To an fara santi kenan, an fara cin kayan daɗi. To al'adar Allah kuma in ya gama da nan sai ɗauko maka ɗaya ɓangaren. Allah ka tsare mu. Sai ga 'yan wuta kuma su kuma Allah ce wahum yastarihuna biha, suna ihu a ciki. Rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Dan girman Allah, Allah fitar da mu, za mu je mu gyara aikin mu, mun bi abin nan ce kaza kaza. Allah ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lizalimin min nasir. Ba raya ku ba ne raya wadda ba wanda bai gaya masa abin da za a yi ba. Hadisi ya ce duk wanda ya shekara 60 Allah ya masa uzuri. Ka shekara 60 a duniya to ba abin da Allah kuma ya rage maka zai gaya maka. Malamai kuma suka gyara suka ce duk ɗan shekara 25 ko me za a duniya, ko dai ya taɓa ji ko ya taɓa gani, sai dan ba shi da hankali. To ɗan shekara 60 dama matakan samartaka shekara 33 ne. Na komai zanzan, idan ki garu ya ci abin da yake so, ya kwanta kan abin da yake so, baya tunani, ba inda yake masa motsi, ba wata olsa, ba wani hawan jini, ba wani sukari, ba zancen wani soket zai fita, wani joint ana tafa ana dan dafa a tashi a nan, ba wane ne nan ya kage da dabarun magana, ba ido garara garara, ba wani ji bacci yake hani'an a san da yake so, a san da zai tashi ya ɗauki fari biyar ɗin nan ba saurara musu. Kai ko tun da ka fara tsoron fari biyar to magana ta ƙare. To yaro ba tsoron su, baya tsoron sukari, baya tsoron gishiri, baya tsoron kitse, baya tsoron kankara.
Fari biyar nan.
Sannan yawa sukari, gishiri, kitse, kankara, kaga ɗaya kan mata ɗayan man na? A'a, ba magi ba ne, ba magi ba ne. Kaga wallahi suna nan kuwa, lallai akwai gishiri, akwai kitse, sannan akwai sukari, gishiri, nono, kankara.
Nono shi ne ka faɗe su mana. Nono da ne baka faɗa ba. Kuma yanzu ka faɗa.
Eh, no, akwai nono ko? To nono saboda yana ɗauke da wannan yawa sukari, gishiri, nono, kankara, kitse. To in ka fara tunani a saboda ba su a ya ai magana ta na an daga da kai.
An daga da kai ma.
To duk a wannan rayuwar ya shekara da ya kai shekara 40, to ƙarfi kuma shi ma daga 40 ya fara ja baya. Shi sa da wuya idan ana kokawa da mutum, mutum sarkin kokawa ne, ya kai haifi ɗa kuma shekara 40 sai kokawa da ɗan ɗan bai faɗa shi da ƙasa ba, bai zai yi ba. Saboda yaro ya kai girmansa, ana nan ana kana ƙasa, kana ƙasa, kana ƙasa. To da ka kai shekara 60 hankalin duniya duk ya kamata ishe ka. By experience, by kaza, by kaza, by kaza, by kaza. Shi sa Allah zai ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. To da ka zancen wannan tunanin da kuke yi, wa dhuqu fa malil zalimin min nasir. Allah ya ba mu wani misali babba a wannan sura a gurguje. Yace inna Allaha yumsiku samaa wal samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsaka ma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Allah ya ce shi yake riƙe da sama da ƙasa. Wallahi ba dan Allah ya ce ku tsaya suka tsaya ba, in suka silmiye wa zai riƙe su? Yanzu ƙasa an ta tada bore, misali da ce za ta yi bori, wa zai riƙe ta? Ta ina za a kama ta? A wuri za mu fara ko ta Ghana ko ta Kamaru? Duniya ta rikice, ƙasa ta fara bori, ta ce yau ba za a zauna a kanta ba, ta zo da girgizar ƙasa.
Girgizar ƙasa, in ana girgizar ƙasa wa ke riƙe ta?
Ana space ma muke mun ka tarwatsa shi.
Ka dubi sama, Allah ce ta ce za ta faɗo, ɗan adam ku taru ku riƙe ta, ina za a hawa riƙe? Su waye kuma masu hawa da riƙewar? Da wani rodin za a riƙe? Da me za a tallafe ta ta tsaya? Sa mata fila don girman Allah kar ta faɗo. Allah ce ni nake riƙe da ita, ni ne nake riƙe da ita. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana halim. Allah ce shine mai haƙuri, yake kallon mu duk abin da muke yi ya bar mu yi. Karshe dai aya ta ce Allah ya ce da Allah yana kama mutane da laifi da bai bar kowa a ban ƙasa ba. Ma taraka ala zahriha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman. Ya ban mu zuwa ajali abun ambato. Mun shirga laifin, mu shirga laifin, yana kallon mu. Shi sa kai ma aka yi maka laifi kaga da kai haƙuri, kai ma Allah kake wa laifin kuma ya barka. To ubangiji Allah ka yafe mana. Saboda haka wannan sabuwar sura ce, wato ainihin na ga sai Allah kai mu gobe sai mu shige ta baki ɗaya, sai mu sake da alhamdulillah fadir samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. A tsokacin mana azumi a jiya mun yi bayani na abubuwan da gari ya waye. Na ce ba a fara azumin ba amma abubuwa suna bullowa, ana yawan tambaya dangane da kwanciya da iyali. A bayan gari ya waye a kwanta da iyali koko, sai na ce bari mu ɓako abu ma gaba ɗaya, har ma wasa da iyalin gaba ɗaya muka yi shi. Mun ka hadisai ba matsala, kuma ka ce soja maganin kansa, idan ka san zaka iya yin haƙuri to ku kwanciye ku cikin mayafi cikin gurin zama da waye. Mun ka hadisin Muwaɗɗa guda biyu, hadisin Ummu Salama wanda ya zo na tambaya ta cewa ya shi ya yi wa matarsa wato ainihin a wasa, sun yi wasa da matarsa ga abin da ya faru. Mun ka hadisin Aisha a Muwaɗɗa Maliki har yau shi ma akan jiya dangane da wannan mas'ala an riga an gama ta. Amma muka kafa fatawa ta Abdullahi dan Umar, kuma ni ma na goyi bayan fatawar ko idan mutum tsohon kwano ne kamar da na faɗa jiya, shekara 30 da aure, 40, 50, ka zama ita ta zama kai tsohon kwano, to ba matsala. Amma muka ce yaro mai sababbin injina an ɗaura masa aure a Sha'aban aka kai su amaryar tare, to su kiyaye wayannan abubuwan. Dama ya lafiya kura ballantana ta yi hauka. Na ce an kamun ƙara, ya ce an musu aure wata 6 fa kafin azumin shi aka yi musu auren. Ya ce amma wallahi wanda suka karya ya fi wanda suka yi
Yawa.
wata 6, saboda injinansa sababbi ne. Allah ka sauƙa, Allah ka sauƙa. To a yau za mu tashi kan abin da yake ɓata azumi. Ina son ka ɗaure ta a nan, in ji malamai ba in ji ni ba, ban isa ba wallahi har zuci. Malamai suka ce abin da yake karya azumi babba ya ba da kafara, ya ba da ƙara'i, jima'i. Idan ban da shi ba abin da yake ba da kafara ko jima'i. Akwai ɗan uwanmu mai wa'azi sai ce da ni ai akwai hadisi a Muwaɗɗa Maliki, wani mutum ya zo gurin manzon Allah a fitsara ya karya, yace a nan ci ba ai maganar iyali ba, ce aka yi fa a fitsara. Na ce ah, ai wannan hadisin shine hadisin Abi Hurairah ake ta juya guda ɗaya dai. Ice muna zaune gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wani mutum ya zo, ice ma'aikin Allah na halaka. Ice me faru? Ice wallahi na afka iyali ne da ranar na azumi. Shine wannan din dai fa a fitsara, ai da sai a ce fa a kala. Na ce ala gafarta malam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ma'aikin Allah ba duniya ba a samu wanda ya ci isha da azumi ba. Wannan tsiwar ba a same ta ba. Ya ci ya sha da ramalana babu. Saboda haka shi sa sai hukuncin malamai. Azumi kan ya kare, dan tunda Allah ce wa kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Wannan haka yake, wanda duk ci sha azumi ya wargaje, amma babu kafara sai dai ramuwa. Amma abin da yake jawo ayi kafara ayi ramuwa, ina maimaitawa, jima'i. Jima'in nan kuma Bakin da aka haɗu kaciya da kaciya ta ɓuya, ko an inzali ko ba a inzali ba, azumi ya wargaje. Kuma sai an yi wannan azumin wata 2, ba kwana 60 mutane ke cewa 60, a'a, azumin wata 2. Idan azumi wata ya 29 ka sha, in wancan ma 29 ka sha, kaga 50 da nau kenan da 8. Ba malamin da yake cewa ma ai sai kai azumin wata 2 kwana 60, a'a, idamu 60 miskinan ne muke dora a kai, siyamu shaharaini ne, azumin wata 2.
Ne mutatabi'ai.
Muna tabi aini a jere, a yawa dama wannan kai yake a ba laifi. Bari mu karasa hadisin. Sai wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na halaka. Yace me ya faru? Yace na afka iyali da rana. Manzon Allah ya ce zauna nan, za ka yi azumin wata 2. Yace ma'aikin Allah ina zan yi wata azumin wata ɗaya ruwa. Yace ga wanda ma an balla wannan. Yace za ka ci da miskini guda 60. Yace ai ina zan iya ci da miskini 60. Kana da kuyanga da za ka yanta? Yace ma'aikin Allah ina na ga kuyanga da ita ka fara. Sai ce zauna nan. Ana nan sai aka kawo dabino na sadaka buhu buhu musuki. Sai ma'aikin Allah ce ina wanda ɗazu yake magana kafarar nan? Ce ɗauki ka je ka raba miskinai guda 60 a kafarar azuminka. Ice ma'aikin Allah wa za rabawa? Wani miskinin kuma?
Gani.
Gani wanda duk Madina an sani ba ni da abin da ce. Yace ɗauki ka tafi da shi. Manzan Allah sai da ya murmushi inda kai dariyar nan sai da fiƙarsa ta fito. Akwai fiƙihu mai yawa, fiƙihu mai yawa a cikin wannan hadisin, ba lokacin tattauna shi ba ne. Amma dai abin da bai dame mu a nan, wanda duk yayi jima'i da gangan yana sane ba shubaha. Me shubahar? Sai yau 29 gobe to sun kwanta ba a ga wata ba, ashe an ga wata, kaga wannan wani abu ne daban. Ko ya ɗauka gari bai waye ba, gari bai waye ba, ashe gari ya waye. Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum antum libasun lahunna. Bata kama sai ɗauka nan sai sare da iyali. To shi ba wannan yana daga cikin abin da za a yi wa mutum uzuri da shi, da gangan yana sane tana sane ba wata matsala, to sai ya yi wannan azumin, sai ya yanta wuyaye, sai ya ci da miskini guda 60. Shine neman sulhunsa da Allah. To kuma sai tsautsayi sai ya ja shi, bayan ya yi jima'i na farko da safi sai kuma yin wanda rana
Same day.
A samde, sai ya kuma yin wani da yamma. To ya hukuncinsa yake? Malamai suka ce hukuncinsa dai guda ɗaya ne. Amma da yau ran 1 ga wata ya kuma yi, ya karya wannan doka, sai ya kuma yi 8 ga wata yau da 20 ma ya kuma yi, to kowace kafararsa daban-daban ne. In dai ya raba ranar, to kowanne kuma sai masa kafara daban-daban. Kuma a nemi tuba ga Allah domin zuciyarsa ta yi tsatsa, ta yi tsatsa, ta yi tsatsa. Na'am, a lokaci da ya riga ja, mu tsaya a nan, gobe sai mu ƙarasa ragowar masu karya azumin. Na'am.
Wanda ya yi istimna'i da Wanda ya yi istimna'i da azumi ya yi inzali.
Na'am, na'am. To wanda ya istimna'i da azumi, masturbation ko sai inzali, sai fidda mani da gangan, malamai suka ce bai kyauta ba. Wasu suka ce azuminsa ya kare, kamar su Malam Ibn Hazmi suka ce babu komai tunda ba nassi a kai, babu nassi, sai dai tuba ga Allah. Wasu suka ce akwai meye ma abin da ya jawo aka ce jima'i yana karya azumi, me gayar jima'i? Ai fitar da mani, to shi ma ya fitar da mani, saboda haka azumin sa ya karye, zai rama ɗaya. Saboda haka malamai suna ganin zai rama ɗaya, wasu suna ganin ko babu komai. Amma dai ala ayi halin kada kuma yi shine abin da yake daidai. Shari'a ba ta san haka, ba a so ba, amma azumin sa yayi. To amin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.